A gabatarwa ta farko mun kawo ma'anar fassara da cewa tana nufin juya kalma ko jumla ko kuma jawabi daga wani harshe zuwa wani harshen daban ta hanyar dubi da harshen asali da kuma harshen karɓa. Yau za mu yi bayani ne a game da ire-iren fassara. Na farko akwai fassara mai ‘yanci, na biyu akwai fassara mara ‘yanci, akan kira irin wannan fassarar da fassara kai tsaye. Na uku akwai fassara kalma da kalma. Na huɗu akwai fassara ta tafinta. Na biyar akwai fassarar kalmomin aro. Na shida akwai fassara na allunan bango ko kuma waɗansu alamomi. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba, da fatan za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.